أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana yawancin kwanaki, gashi cikin taimakon Allah muna ta ƙara kusantan watan azumin Ramadan, wadda wannan wata ne mai matuƙar girman gaske, wadda saboda kusantowar wannan watan ne muka ga cewa ya kamata mu riƙa magana akan hukunce-hukuncen azumi, ta yadda mutum zai san makamansa, zai san madogaransa, zai san inda ya dosa, zai san kuma wani irin azumi yake aikatawa. Sayyidul Khamenei a ƙarƙashin matsala ta 425 ya ambaci wasu wurare a cikin Mujazul Ahkam, inda ya kawo wasu wurare guda biyar waɗanda a wannan wuraren idan mutum abun ya faru da shi, to zai biya azumin wannan ranan. Dole ne zai biya wannan azumin. In wasu abubuwa ne suka faru, ya ambaci guda biyar. Wadda in abun ya faru da kai, duk wadda ya faru da kai a ciki guda ɗaya, to dole za ka biya wannan azumin, sai dai babu kafara a kanka. Wannan muhalli na farko shine ya ambata da cewa idan mutum ya ci abinci ko ya sha abun sha ko kuma ya aikata wani abun da zai karya azumi, zai karya masa azumi, amma ba tare da asuba kenan, ba tare da ya yi bincike ya tabbatar da cewa eh lalle alfijir bai keto ba, sai ta bayyana masa kuma eh lalle fa alfijir ɗin ya keto. To a wannan muhalli ɗin, to wajibi ne, ba wai zai ci abinci ba ne, a'a, zai riƙe bakinsa, ba zai ci abinci ba, ba zai sake aikata wani abun da zai karya azumi ba har kuma ya kai wannan azumi ɗin. Amma wajibi ne bayan sallah sai ya biya wannan azumi ɗin. Kenan muhalli na farko shine mutum ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aiwatar da wani abun da zai karya azumi ba tare da ya yi bincike ya samu tabbacin cewa alfijir bai keto ba, sai ta bayyana masa cewa ai alfijir ya keto. To a wannan lokacin wajibi ne sai ya biya wannan azumi ɗin. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan muhalli na biyu da ya kawo, amma akan wannan muhalli na farko ɗin, da zai yi bincike ya samu ilimin cewa eh alfijir bai keto ba, har yanzu dare ake ciki, to sai ya zama na cewa ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aikata wani abun da zai karya azumi, to sai daga baya sai ta bayyana masa ashe binciken da ya yi matsala aka samu, ba daidai ba ne, zai zama na cewa har yanzu alfijir ɗin, har yanzu lokacin da ya yi wannan abun alfijir ya keto. To a wannan muhalli ɗin azuminsa ya inganta, ba zai biya ba, ba kuma zai yi kafara ba. In ya zama ya yi bincike kenan. Wadda zai biya ba tare da kafara ba shine wadda bai yi bincike ba, ya zama na cewa ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aiwatar da wani abun da zai karya azumi, daga baya ta bayyana masa cewa alfijir ta riga ta keto, to dole wannan zai biya wannan azumin. Amma in yayi bincike ya samu ilimin cewa alfijir ya bai keto ba, sai daga baya ta bayyana masa cewa ashe alfijir din ya keto, to wannan ba biyan azumi a kansa, azuminsa ya inganta. Muhalli na biyu shine idan ya zama na cewa an ba wa mutum labarin cewa alfijir bai keto ba, an ba wa mutum labarin cewa alfijir bai keto ba, sai ya ci abinci ko ya sha ruwa ko ya aiwatar da wani abu daga cikin abubuwan da suke karya azumi, to shi ma wannan sai daga baya ta bayyana masa cewa ai alfijir ɗin ya keto, to wajibi ne ya biya wannan azumi ɗin bayan sallah. Wajibi ne zai biya wannan azumi ɗin bayan sallah. Idan ya zama mene, idan aka ba shi labarin cewa alfijir ya keto, alfijir bai keto ba, dare ne har yanzu, sai ya ci abinci ko ya sha ruwa ko ya yi wani abin da zai karya azumi, sai daga baya ta bayyana masa cewa ai wannan lokacin da yake cin abinci ko yake shan ruwan alfijir ya riga ya keto. To ko da wanda ya bashi labarin adali ne, to wajibi ne sai ya biya wannan azumin bayan sallah. Ba kuma an ce ya ci abinci ba ne, a'a, zai kame bakinsa, amma dai bayan sallah sai ya biya wannan azumi din. Wannan muhalli na biyu kenan. Muhalli na uku kuma shine idan aka ba wa mutum labari, shi ma irin kusan na biyu ne amma ya bambanta. Idan aka ba wa mutum labarin cewa alfijir bai keto, alfijir ya keto, akasin na farko kenan a wannan muhalli din, aka ba wa mutum labarin cewa alfijir ya keto.
Mutum yana zaune zai fara cin abinci, sai aka zo aka wani ya zo ya ce masa, "To ai alfijir ya keto yanzu, wani irin abinci zaka ci?" To sai ya ɗauka cewa wanda ya bashi labarin wasa yake masa ko kuma zolayansa yake yi, kawai sai ya mance, ya kautar da kai, kawai ya ci gaba da cin abincinsa. To sai daga baya shi kuma wanda yake bada labarin da gaske yake yi, alfijir ya keto, kana gaya masa, musamman an fi samun haka tsakanin abokai, wanda zaka ga aboki da aboki, zaka abokinka zai iya zuwa ya ce maka, "Ai alfijir ya keto." To kai kuma saboda kun saba yar wasa da shi, ka ɗauka wasa yake yi, shi kuma da gaske yake gaya ma, yayi ta nacewa alfijir ya keto, har ya riƙe kama saboda kar ka ci abincin, kawai ka fisge ka ci abincinka. To a nan a wannan muhalli ɗin wajibi ne sai ka biya wannan azumin bayan sallah. Za ka kai ta, ba wai an ce ka ci abinci ko ka sha ruwa ba, za ka kai wannan azumin, amma wajibi ne ka biya wannan azumin bayan sallah. Saboda mene? An baka labarin cewa alfijir ya keto, kai kuma ka gina akan cewa alfijir bai keto ba, ka ɗauka wasa yake yi ko zolayanka yake yi, ka kuma ci abincinka. To kaga wannan a wannan muhalli ɗin sai ka biya wannan azumi ɗin. Wannan muhalli na uku kenan. Sannan muhalli na huɗu shine idan mutum ya ci abinci ko ya sha abun shan ruwa, saboda yana tsammanin cewa yana da tabbacin cewa ai rana ta riga ta faɗi. Wannan wanda muka faɗa a baya wurin suhur kenan, yana faruwa ne mafi yawancin lokuta wurin suhur. Wannan kuma wurin buɗe baki ne. Mutum ya ga gari ya yi duhu, komai ya ɓuya misali, sai ya ɗauka cewa ya samu tabbacin cewa to ai yanzu tun da duhu ya shiga, dare ya riga ya yi kenan, duhu ya shiga, dare ya yi. To sai ya zama na cewa ya dogara da wannan duhun da ya gani wurin hukunta cewa ai dare ya yi, kuma dama wa atimmu siyama ilal layl, an ce a kai azumi ne zuwa dare, don haka sai ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya aiwatar da wani abun da zai karya masa azumi. To sai daga baya sai ta bayyana masa cewa to fa lokacin da ya ci wannan abincin dare bai shiga ba, da rana ya ci abinci, rana ba ta faɗi ba. To a wannan muhalli ɗin shi ma wajibi ne zai biya wannan azumi ɗin, amma ba kafara a kansa. Saboda mene? Saboda ya samu tabbacin cewa dare ya shiga saboda shigan duhu, sai ya zama na cewa ta bayyana masa daga baya ai dare bai shiga ba. To wannan ba zai biya, amma kuma ba kafara a kansa shi ma wannan. Sannan sai muhalli na biyar da Said ya kawo shine idan mutum ya shigar da, wannan yana daga cikin muhallan da ake samun jarabawa sosan gaske. Idan mutum ya zama na cewa ya shigar da ruwa bakinsa, musamman mun sani idan an yi rana an yi zafi, mutum yakan ɗauki ruwa ya ce bari ya kurkure bakinsa saboda ya ɗan samu relief haka. To idan mutum ya ɗauki ruwa ya sa a bakinsa, ya kurkure bakinsa domin ya ji sanyi ko ya ɗan rage zafi haka, sai ya zama na cewa bisa kuskure ruwan nan ya wuce. To wannan ya karya azuminsa, sannan dole ya riƙe bakinsa har zuwa magriba, sannan kuma daga baya sai ya biya wannan azumi ɗin. Wannan yana yawan faruwa, mutum ya sa ruwa a bakinsa kaka kawai saboda ya kurkure baki, ko bakinsa ya bushe, ko kuma yana so ya ɗan ji sanyi a bakinsa, kawai ya kurkure bakinsa ya zuba ruwa. Sai wannan ruwan ya shige bisa kuskure, ba wai ya sha ba. Bambancin kuwa a nan shine inda da gangan ya sha, to wannan dole sai ya yi kafara. Dole ne zai sha wannan, ai zai zama wannan azumin ya sha ta ne da gangan, tunda da gangan ya sha ruwa. Dan haka bayan sallah zai biya kuma zai yi kafara, zai yanta bawa ko kuma ya yi azumi 60 ko kuma ya ciyar da miskinai 60. Wannan ya riga ya gabata, abubuwan da suke hawa kan mutum idan ya karya azumi da gangan. To amma yanzu ba da gangan ya karya ba, ya sa ruwa ne a bakinsa kawai domin ya ɗan ji sanyi, ya kurkura bakinsa, sai ruwan ya wuce. Amma ba haka kawai ne. Me yasa nake cewa haka kawai? Saboda inda zai zama na cewa a muhallin yin alolan sallan wajibi ne, an kira sallan azahar, to sai ya zo yana alola, tunda mustahabbi ne mutum ya kurkura bakinsa a lokacin alola. To sai ya zama na cewa ya zuba ruwa a bakinsa domin ya kurkure baki a sallan alolan wajibi. Ai alolan sallan wajibi kenan, zai yi alola ne domin ya yi sallan wajibi. To a wannan muhallin, a wurin alolan, inda zai zuba lokacin kurkuren baki sai ruwan ya wuce, to wannan babu komai a kansa. Amma in ya zama na cewa ba a lokacin alolan sallan wajibi ba ne, kawai ya zuba ruwa ne domin wani dalilin nasa na daban, domin ya ji sanyi, domin ya jiƙa bakinsa, bakinsa ya bushe, to in ruwan ya wuce ko bisa kuskure ne, To sai ya biya wannan azumi ɗin, sannan kuma dole zai riƙe bakinsa har zuwa lokacin shan ruwa, sannan sai ya ci gaba da shan ruwansa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu lura da shi, saboda gashi nan dai ɗan ƙarami ne, amma kuma yana jawo biyan azumi. In mutum ya sa ruwa a bakinsa, in lokacin alolan sallan wajibi ne, bashi da matsala. In ya wuce bisa kuskure nan ma, ba wai da gangan ba, saboda inda gangan ne hukuncinsa daban. In kuma ba lokacin alolan sallan wajibi ba ne, wani abun ne daban, to wannan wajibi ne mutum ya biya wannan azumi ɗin, amma dai babu kafara a kansa. To waɗannan su ne wurare guda biyar da Samahatu Sayyidul Qa'id Aliyul Khamenei ya bayar a cikin littafinsa na Mujazul Ahkam, waɗanda wurare ne da idan mutum ɗaya daga cikin wuraren ya faru da shi, to dole ne a kansa bayan sallah sai ya biya bashin wannan azumi ɗin, sannan kuma babu kafara a kansa, ba sai ya yi kafara ba. Saɓanin wuraren da suka gabata, abubuwan da muka ambata a karatuttukan da suka gabata, waɗanda suke karya azumi dole ne sai mutum ya yi kafara idan ya aikata su. Insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan. A karatuttuka na gaba za mu ci gaba da kawo wasu mas'alolin da suka shafi al'amarin azumi ɗin, sannan kuma muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azuminmu, ya kuma sanya mu a cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata mai tsarki mai girma na Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.